Game da yarjejeniyar Samowa, Sanata Kawu Sumaila ya mai da martani mai zafi zuwa ga manyan malaman Najeriya bisa yadda suka dinga ciccikan gwamnatin Najeriya dangane da yarjejeniyar da ta ɗauko daga ƙasar Turai, wanda ake zargin cewa akwai yarjejeniyar auren jinsi a ciki, a inda Sanata Kawu Sumaila ya yi martani ga malamai cewa su riƙa aiki da abin da suke faɗa wa al'umma, sannan su riƙa yin bincike kafin su yanke hukunci ko kuma yin magana kan abu. A inda ya bayyana cewa sam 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 auren jinsi bai da muhalli a wannan ƙasa, kuma ko shakka babu wani ba zai gangancin zuwa ya kakaba wa al'ummar ƙasa irin wannan yarjejeniya ba. Ya ce sam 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 bai ga inda aka kawo mutum magana auren jinsi a wannan yarjejeniya ba, a inda ya yi martani zuwa ga wayannan malamai, wanda malamai ne da dama suka fito a wannan ƙasa suka mayar da martani wa gwamnatin tarayya kan cewa ba su amince da wannan yarjejeniya ba. A inda Sanata Kawu Sumaila ya ce yana ɗaya daga cikin mutane da suke wakiltan Arewa, a inda yake cewa sam sam ba za su bar wannan al'amari ya zartu ba, domin kuwa su sun yi tsayin daka kan yadda za su kare addini da al'umma. A inda ya yi jawabi tsawon wajen minti 15, a inda aka ba shi Alaramma da yake ja masa baki a cikin wannan jawabi domin jan kunne zuwa ga malamai da su riƙa tantance abin da suke faɗa. Bari mu baku da wannan jawabin nasa.
Auren jinsi, auren jinsi, auren jinsi haramun ne a Najeriya. Na ina roƙon malamai su ci mu, domin jiya maganganu da suka ringa faruwa musamman a arewacin Najeriya, abin ya bani mamaki. Mutane ba su gama bincike ba, sun tafi kan mumbari, mumbari na Juma'a, mumbari na amana, mumbari wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka ka da shi don ka gaya wa mutane gaskiya. Ya kamata malamanmu, kamar da suke mana ruwan ayoyi ta gaba ta baya, su sani da aljannar mu da wutar mu duk iri ɗaya ce da tasu. Ayoyi da mu da su aka saukar mana, da nasu da namu, duk Allah idan yana magana haka yake mana magana gaba ɗaya. In ya tashi kiran mu ya ce ya ayyuhal lazina amanu, in ya tashi kiran mu ya ce ya ayyuhan nasu. To ina so duk abin da za su sani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Wal basara wal fu'ada, dukkanin su sai Allah ya tambaye ka.
Sai ya jata. Sai ya jata. Muta ya kalma kalla.
أعوذ بالله
Ta ci ta yawo wallahi. Allah ka bai yawo don Allah.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Allah ya ce da shi da gani ga baki ɗaya wayannan abubuwa, ga baki ɗaya wayannan abubuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya tambaye ka. Za a kai da kai ranar da za a daga kanka, kamar yadda annabi yake faɗa. Suka tambaye shi mufallis, ya musu labarin mufallis. Su a ganin su shine allazi man ja'a yawmal qiyamati ba shi da dirhami, ba shi da naira, ba shi da dala. Manzo Allah ya ce a'a, man ja'a yawmal qiyamati, wanda ya je ranar kiyama ayyukansa gaba ɗaya na kirki an ɗiba an bayar saboda ayyuka da yi. Ranar da za a ɗaga ka a ce haza Sulaimanu ibnu Abdurrahman man huwa alaihi haqqu falyati.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ka ba da labarin maganar da ka faɗa gaba ɗaya. Duk maganar da za ka faɗa, ka tsaya ka faɗe ta akan ilimi. Wannan doka da ake magana, ina da observation a kan ta guda biyu, wanda wannan observation ɗin bai kamata a yi zargi ba sai an gama shi. Observation na farko shine kundin tsarin mulkin Najeriya kashi na 12, idan ba manta ba, ya faɗa cewa dukkanin wata yarjejeniya da Najeriya ta shiga da wata ƙasa, sai an kawo wannan yarjejeniyar gaban majalisa, majalisa ta yarda za a tabbatar da wannan yarjejeniya. Don haka idan dai ba wai majalisa ce ta yarda ba aka kawo mata, duk wanda ya je ya sa hannu a kan wannan a yarjejeniya ta zama habba amman.
Allahu Akbar!
To shi san inda ya ce za su zo su da ayyukansu irin aikinsu, amma a ƙarshe aikin sai Allah ya sa shi kamar kura wacce take tashi. Malam Shahi na nan, idan ba constitution ɗin Najeriya aka gyara ba, ba wanda zai tabbatar da wannan dokar sai an kawo ta majalisa. Nawa kenan? Ku ce ɗaya. Hujja ta biyu, a 2014 muna majalisa, ni ina cikin shugabancin majalisa, an kawo ko kuma duniya ta sa dole sai an yi irin waɗannan dokoki a ƙasashe. Majalisunmu guda biyu a ƙarƙashin shugabancinmu mun yi doka, dokar da ta ce auren jinsi, auren jinsi, auren jinsi haramun ne a Najeriya. National Assembly ta yi wannan dokar, kuma dukkanin wanda aka kama shi ya yi auren jinsi, alƙali zai iya yi masa doka ta shekara 14 ko kuma abin da ya fi haka har zuwa ƙasa. Dokar
Nura Bela.
Ta fi dokar Ta fi dokar International Convention ƙarfi.
Banzaye na.
Don haka malamai yan uwa, ina roƙon ku ku kwantar da hankulanku. Akwai mu a majalisa, akwai mu a majalisa, akwai mu a majalisa. Kuma dalilin mu na zuwa majalisa wannan shine dalilin. In har irin mu, irin shi Abdulaziz wanda aka taɓa ganin da kayan agaji, za mu yi lalacewar da za a kawo wannan abun muna zaune, ai ina ganin kuma sai dai inna lillahi. Ya ku jama'ar Bungudu da Maru, duk wanda yake a kan shugabanci, wakilci ne, gwamna ne, ko me, akan abu biyu ya tafi: jalabin riziki ko dafa robu. Duk malaman usulul fiqi sun yarda dafa rubi aula min jalabin riziki. Tun kuɗe wa mutane barna shine ya fi alkhairi akan janyo musu arziki. Duk wannan abubuwan da ake ta yi, duk wannan abin da ake ta yi ba shine shugabancin ba. Ya za ka iya tunkuɗe wa mutane barna? Babu barnar da ta fice ka yi rayuwa a duniya shekara 60, 70, 80, ka mutu ka je ka dawama a wuta. Malam yana faɗar wannan magana, sai na yi ƙoƙari don in gaya muku mu ko suwaye, don a fahimce mu, kar a gane kamar zama muke yi ba mu san me muke ba. Tun muna yan ƙanana a gida aka gaya mana da waƙa: hiya duniya aqallu min al-qalili wa wannan duniya ba ke ta kaiwa da kawowa, aqallu min al-qalili, ta fi ƙanƙanta kaskanci, wa ashiquha, kuma wanda ya damu da ita, azallu min az-zalili, ya fi kaskantacce kaskantuwa. Ana ramma Allah bai ce la yagurrannaka taqallubul ladina
لا
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya kai mumini, ya kai mutumin kirki, kada ka rudu da jujjuyawar da kafirai suke yi a nan duniya. Kasashen su sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun kai kaza, sun kai ga kaza. Mata'ul duniya kalilun, dan daɗin duniya kaɗan ne. Ƙarshen su wutar jahannama, a can za a dawwama. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ina da ayoyi guda 10 wanda dole ne kun saurare ni, ba zan baro Abuja in zo nan wajen a kasa sauraro na ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Ya ce wa umma sa walan tara anka yahudu.
Ana mai gida ya hankuri.
ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى.
Wato su Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa yadda abokan ka ne su ba, ba za su yadda su baka gudunmuwa ba, ba za su yadda su ce kai ina na kirki ba, har sai ka yadda da su. Yadda da su, yadda da irin waɗannan dokokin. Kulinal huda, shiriyar da Allah ya zo da ita, ita ce shiriya tabbatacciya.
A cikin
Sai da ka duba baya. Ya gaji to. Yawa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana
Ƙara matsa
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fal yahzarul lazina, gaya musu ya rasulullah, kai musu kashe shi, fal yahzarul lazina yukalifuna an amrihi, ku gaya waɗanda suke saba umarnin ubangijinsu. Gay marriage da abin da ya shafi wannan doka saba umarnin Ubangiji ne. Fal yahzarul lazina yukalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun, ko dai fitina ta same su irin wannan wacce muke ciki, aw yusibuhum azabun alimun, ko kuma su tafi zama mushrikai, Allah ya halakar da su gaba ki ɗaya. Sake gaya mun da su wa yawma ya'addu zalimu Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da zalimi wanda an gaya masa gaskiya, an gaya masa illar gay marriage, an gaya masa irin waɗannan masifu, an gaya masa kirkirar ƙarya ya je ya yada, ya ƙi yarda, ya saba wa manzon Allah. Allah ya ce masa ka gaya masa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, lokacin da zai ciji ɗan yatsansa yana takaici, yana da na sani, ya kuli yana cewa ka kai ka ya laita ni na taɓe, dan me ban kama tafarkin da wannan annabin ya zo mana da shi ba. Tafarkin da annabi ya zo mana da shi shine walan tara anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sake gaya mu wata wani ya tafi gare islamu dinan.
ومن
To man yabtaki ghayra al-islamu dinan, wanda duk ya je ya kirkiri wani abu da ba musulunci ba, ya je ya yi sa'inin irin waɗannan dokokin, ya yi da aka ratify waɗannan dokokin da shi, ya yi da ya ɗabbaka waɗannan dokoki, to ina tabbatar muku da cewa ya nemi wani abu wanda ba addini ba, kuma a ranar lahira yana cikin masu asara. Kuma mun yi sadiqi rasul fa.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Wanda ya saba wa manzo, ga abin da manzo ya faɗa, ita yi abin da ba shi kenan ba, shi ma Allah ba zai karɓa masa ba, ya halaka. A cikin suratul Tauba Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku mu'minai, qul in kana aba'akum wa abna'ukum.
كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Tunda ana cewa lokaci ya ƙure, Allah ta ya ce ku mutane, idan dai ya lissafo abubuwa nan, abubuwan son duniya, idan dai wannan sun fi ku ko su kuka fi so da Allah, ka zauna a majalisa a baka tiket, ko ka samu kuɗi, ko ka hau mota, ko a ce a garin ku ka fi kowa, shi ne za ka je ka yi abin da ya saba wa Allah da manzansa. Ya ce to ku saurara, fa tarabbasu ta yati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amari nasa.
Allahu Akbar.
Ga malam, al'amari ne guda biyu, ko dai ranar tashin kiyama ko halakar al'umma. Na sama yana sukan na ƙasa, na ƙasa yana sukan na sama, na tsakiya yana sukan na gefe, na gefe. Mace tana kuka da mata, a miji, miji yana kuka da mata, kowa ya rasa ya zai yi. Tafiya wai nan da daddare muke yin wannan tafiya, amma wai yanzu mun tafi da mobile da SS da waye da waye. Jiya kowa na ci ai zan je Gusau ne in kwana, zan je Bungudu.
Wallahi.
Wayan abokanai na wajen guda nawa ta suke cewa kawo wannan ne abin da za ka je kai a ce aure aure za a yi na marayu, amma sai ka ga kamar kiyama za ka tafi.
SM. SM.
Shin mu ba musulmi ba ne? Ba mu san ayoyin da Allah ya saukar wa Annabi Lutu ba yayin da ya halaka su? Dan haka ayoyin nan suna da yawa.
منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Kun ga Allah ya yi magana lokacin da umarninsa ya zo ga wanda suka saba masa, su mutanen abu Annabi Lut, ɗan girma ne cikin da Allah ya halaka su. Da haka jama'a, ku kwantar da hankalinku. Wannan abin da na yi don na nuna muku zai zama da takaici, zai zama Allah wadai irina irina, irin sheshi hafizi, irin zanna ɗan agaji, irin ga Aminu Waziri a can, ga wannan a nan, ga wannan a nan, ga wannan a nan, ga sanata sahabi nan daga can yankin, ga membobi nan, a ce wani ke shi kenan muna zaune kawai an zo an yi rectifying ɗin wannan dokar. A ina? Babu ita.
Sai dai wayannan kalaman nasa wasu suna ganin cewa sun yi tsauri da yawa, bai kamata ya faɗi wa malamai irin wayannan kalamai ba, domin shi Sanata Kawu Sumaila yana ɗaya daga cikin sanatoci da ake kyautatawa zato. A inda ake kafa masa hujja da cewa ai su malaman sun bayyana ne bisa yadda Daily Trust ta bayyana a shafinta, don haka menene laifin malaman? Idan ma akwai laifi, to wannan shafi ita ta yi laifi, kuma idan hukunci ya kama ita ya kamata a hukunta. A inda mutane suka ce to ai ruwa baya tsami banza, sannan ba rami mai kama ganin rami, domin kuwa gashi majalisar dattawa ma ta fito ta yi Allah wadai da wannan lamari, a inda ta dakatar da gwamnatin Najeriya dangane da wannan yarjejeniya, wanda ake ganin cewa idan da babu wannan abin da ake zargi, ai wato majalisar dattawa ba za ta fito ta soke wannan yarjejeniya ba. Za mu ga BBC Hausa ta ruwaito mana wannan labarin, a inda ta ruwaito labarin a 9 ga watan Yuli shekara ta 2024, a inda take cewa majalisar wakilan Najeriya ta nemi a dakatar da yarjejeniyar Samowa. Majalisar wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta dakatar da yarjejeniyar Samowa ta wanda ya tayar da kura a ƙasar nan. A zaman da ta yi a yau Talata, wato ranar Talata kenan, a majalisar ta ce ya kamata a dakatar da yarjejeniyar har sai gwamnati ta fito da bayanai a ɓangarorin yarjejeniyar da suka haifar da cece-kuce. Hakan ya biyo bayan al'amura da suka biyo baya ne na tada hatsaniya da tashin tashina wanda ya so ya kawo fada da rikici a ƙasar. Dan majalisar wakilai Honorable Aliyu Madaki, wanda ya tabbatar wa BBC Hausa da matakin da ya dace a majalisar, ta kuma nemi ministoci da su jagoranci sanya hannu a yarjejeniyar, su gurfana a gabanta tare da takardun yarjejeniyar domin buƙatar fayyace komi, musamman ma ɓangaren da ke bayani dangane da abin da ya shafi daidaiton jinsi. Yarjejeniyar Samowa da gwamnatin Najeriya ta sanya wa hannu da Tarayyar Turai ta tayar da kura a Najeriya, a inda wasu 'yan ƙasar da dama suka nuna fushinsu, musamman zargin cewa yarjejeniyar na kunshe da wani ɓangare da ke nuna goyon baya da kuma kare muradin masu maɗigo da kuma luwaɗi. Sai dai gwamnatin tarayya ta musanta wannan zargi da ake mata, a inda ta umarci wato ainihin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare da kuma ministan watsa labarai suka ce Najeriya ba za ta amince da wannan yarjejeniyar ba, kuma duk abin da ake tsammani na wannan yarjejeniyar ƙarya ne. So abin da ya rage wa gwamnatin tarayya shine ɗaukar mataki kan waɗanda suka yada wannan ƙarairayin da take cewa ƙarya ne. Wannan ne ya sa fa malamai da dama suka tada jijiyar wuya, domin kuwa suna da kyakkyawan tsammanin cewa idan aka yi shiru ba a tada jijiyar wuya ba, hakan na iya kaiwa matakin da za a tabbatar da wannan doka. Wasu dalilai da suke ƙara tabbatarwa dangane da haka shine a baya an sha kawo wannan yarjejeniyar, shugabannin baya suna tunkuɗiya, don haka yasa dole malamai za su tada jijiyar wuya dangane da wannan lamari.